Mala'ikan ɗaukar rai ya zo ma wannan bawan a daidai lokacin da yake ɗaukar live video a TikTok. Mutane da dama sun sha mutuwa a daidai lokacin da suke live video, amma ko ba a taɓa yin mutuwa mai ban mamaki da kuma darasi da tsoratarwa irin wannan ba. Wannan bawan Allah ana kiran shi da Disturbing, kamar Bayarabe ne zuwa Inyamuri dai, amma dai ɗan Najeriya ne. Bawan Allah yana cikin bidiyo kai tsaye, kai aka ga ya tsaya kamar yana ganin wani abu na zuwa, yana so ya magana amma kuma baya iya maganan nan, ya dai shiru da baki shi. Can daga baya kuma sai aka ga yana kakkarwa kamar an fara cin ran shi. Ko da kuna kallon bidiyo, amma bari samu ku ji yanayin yadda abin ya faru. Wallahi wannan abu da ya faru bawan Allah nan, kowane ɗan TikTok ya sani cewa wanda yake live video, wannan abu za ta iya faruwa da shi a daidai lokacin da yake yin live video nan, ko faɗan alkhairi yake ko kuma sharri yake yi, ya san da cewa fa a cikin saƙon ɗaya Allah zai iya ɗauka mataki akan shi, duk abin da yake yi barin shi akai. A kodayaushe muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan
Wannan abin da ya faru da wannan bawan Allah ishara ce da kuma wa'azi wanda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake tunatarwa da bayinsa, wato salihai muminai shiryayyun bayi da kuma waƴanda ba sa ji. Wato shi ne duk halin da kake da kuma duk yanayi da kake, imma mai kyau imma mara kyau, mutuwa takan iya zuwa ta riske ka. Fatanmu Allah muna roƙonka ka sa ta zo mana a yanayi da muke mai kyau. Allah kuma ya sa mu cika da imani, ya sa mu cika da kalmar shahada. Wato wannan bawan Allah yana tsaka da live, wato yana tsaka da live yin bidiyoyinsa da masoyansa, inda ya kalla wani abu yana zuwa masa kwatsam ba tare da wani abu ba, sai ya kalla fara zare masa rai. To haka idan ajali ya zo, shin kana tafiya ko ba ka tafiya, kana zaune ko kuma ba ka zaune, zina kake ko abu mai kyau, karatu kake ko kuma wato rashin karatu kake, to haka za ta iske ma. Idan kai musulmi ne, idan kai Kirista ne. To ya kamata mu zamanto mutane masu kiyaye dokar Allah da kuma dokar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada mu zamanto mutane masu son zuciya. Wato ita rayuwar nan 'yar ƙalilan ce, haka kawai za ta zo mana kwatsam lokaci ɗaya, haka kawai sai dai mu kalla. Gaba ɗaya babu labarinmu a cikin wannan duniya. Kamar yadda muka zo babu sanarwa, haka za mu koma ma babu sanarwa. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.